Sai in kowa ya tallafa, Islamu yakan iya ci gaba.
Sai in kowa ya tallafa, Islamu yakan iya ci gaba.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, ma ba'd. Alhamdulillah, a yau hudubar da aka gabatar, an gabatar ne musamman akan abubuwan da ya taso cikin wannan mako, musamman ga 'yan uwanmu a Palestine da kuma halin da masu Yahudawa masu kaka gida suka jefa al'ummar musulmi a wannan yanki. Muka yi ƙoƙarin fito da matsayin wato ƙasar Palestine ga musulmi. Na farko, guri ne mai daraja, balma ya tabbata cikin hadisi cewa masallaci na biyu da aka samu a doron ƙasa shine masallacin Palestine. Annabi ya tabbatar mana da wannan cikin Sahih Bukhari, bayan masallacin Makka sai masallacin Palestine. Masallacin Palestine guri ne mai daraja wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu mutum ya yi sallah a ciki, saboda bayan masallacin Makka, masallacin Madina a daraja, sai kuma masallaci na Baitul Maqdis. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a yin balaguro, mutum ya yi tanadi na tafiya ta ibada zuwa wani guri, sai zuwa masallacin Makka, sai na Madina, sai kuma na Baitul Maqdis. To kaga wannan guri ne mai daraja, wuri ne da Allah ta'ala ya yabe wurin, ya ce guri ne mai albarka, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Sannan kuma wannan wuri wuri ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin Isra'i da Mi'raji aka kai shi. Saboda darajar wannan guri, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, roƙo yake Allah cewa Allah ya karɓi rayuwarsa a wannan ƙasa. Har Imamun Nawawi yake cewa saboda darajar wannan wurin da kuma darajar bayan Allah da aka binne su a wannan gurin, kamar annabawa da wasu bayan Allah. To kaga wannan a taƙaice yana nuna maka darajar masallacin Qudus. To wannan yasa duk abin da ya shafi masallacin Qudus ya kamata ya shafi musulmi, mutum musulmi ya ji cewa shi ya shafa. Balle kuma abin da ya kai ga cewa har ana salwantar da rayukan bayan Allah, ana salwantar da rayukan mutane ko da ba musulmi ba ne, a ce ana asarar rai, wani abu ne da ya kamata ya damu mutum a matsayinsa na musulmi. To a wannan gaba muka yi kira da cewa kowa ya ba da tasa gudunmawa wajen taimakawa 'yan uwa a Falastin, wanda suke da iko, suke da dama, kowa yana da irin abin da zai bayar. Amma a matsayin gama gari na mutane, za ka iya ce abubuwa kamar guda biyu ko uku muhimmai. Na farko, malamai su ci gaba da wayar da ka al'umma musulmi, su kowa ya san cewa Falastinu nan fa haƙƙi ne na musulmi, ba matsala ne na Larabawan da suke zaune a Falastinu ba kawai. To a wayar da kai akan wannan. Abu na biyu, masu rubuce-rubuce musamman cikin al'umma musulmi su ci gaba rubutu, mai yi da Hausa ya yi, mai yi da Fulful da ya yi, a wayar da kan al'umma cewa wannan haƙƙi ne fa na musulmi, don a fahimci abin da ke faruwa. Sannan kuma abu na ƙarshe, wanda kuma shine yafi kowanne muhimmanci, shine taimaka musu da addu'a. Bai kamata mutum ya ji abun cewa kamar bai shafe shi ba. Mu ji cewa wajibinmu ne mu taimaka musu da addu'a cewa Allah ta'ala ya kwato su daga hannun azzalumai, Allah kuma ya ba su nasara akan abokan gabansu. Wannan shine saƙon da muka isar yau insha Allah.
To akramakallahu, gaba ta ƙarshe, kamar da kai magana yadda ake zaluntar su al'umma musulmai a wajen wannan karan, sai Allah ya ba su nasara, kasan jami'in Allah yana ɗaura gaskiya kan ƙarya. To sai kuma wasu suke ta ce ku ce wadda ba su ba ne, suna ganin kamar ana zaluntar wani ɓangaren ne, while cewa kuma su ake zalunta.
Wannan ai shine zalunci na duniya gabaki ɗaya ai, da kuma manyan duniya da kafafen yaɗa labarai. Saboda mutanen nan ana kashe su, ana zaluntar su fiye da shekara 70, ana ɗanɗana musu azaba ko makamancin haka. To abin da suka yi da aka ce suka yi a wannan satin bai kai 1 bisa 1000 abin da aka musu ba. To me yasa tun wancan lokacin ba a tunanin an yi zalunci sai yanzu? Wannan sai nuna cewa ma'aunin zalunci a gurin manyan duniya to ma'auni ne guda biyu daban-daban, wanda ake auna wa wani daban, wanda ake auna wa wani daban. Wannan dai ke nuna cewa babu adalci. Allah ta'ala ya ba mu nasara, ya ba su nasara ga baki ɗaya. Assalamu alaikum.